Masu kare hakkin unguwa, ‘yan bijilin sun ba kamar ku, yau kun zama garkuwa, gatan gida har unguwa. ‘Yan bijilin sai da ku, ‘yan bijilin unguwa za ta zauna lafiya. ‘Yan bijilin sai da ku, ‘yan bijilin gatan ‘yan unguwa, inda ku ba mu da damuwa. Kuna da ƙoƙari ƙwarai da gaske baya misaltuwa. Kuna hani a yau
Dama ala kulli halin ana so a samu mutanen da ya kasance suna ba gudunmawa to kamar ku.
ma'ana kan sace-sace da shaye-shayen duniya.
Wato wani ƙungiya ta da kuka buɗe ta taimakon unguwa, ba za ku dinga samun matsaloli irin na 'yan iskan gari ko kuma wasu ɓarayi ba.
Kuna ta kira mu zama tsintsiya maɗauri guda ɗaya. ‘Yan bijilin,
To, ni dai gaskiya na ji daɗin wannan group naku.
‘yan bijilin,
Kuma sannan dama da a ce kun zo kun sami mutum farko ma gaskiya da tuni mun ba ku iya gudunmawar ku.
‘yan bijilin, ‘yan
To amma kar ku dogara da mu na farko. Duk lokacin da ya kasance kun ji wani abu wanda ya saba doka, kun gane ku sai gaggawa sanar da mu na farko kenan.
bijilin, na ce da ku ‘yan
Idan kun ga abun kuma ya yi tsanani, za ku iya aiwatarwa ina ba ku
Ofisa, muna godiya da irin wannan ziyarar da ka kawo mana, kuma ka gane irin al'umma da taimakon da muke a junanmu da ƴan kanmu da kanmu da ake yi a cikin al'umma, wanda a rayuwa muna ƙoƙari hakan tana faruwa ko ba haka ba. Duk wani abubuwan da yake faruwa muna ƙoƙari muna daƙile shi saboda kar yayi abu yayi nisa, ko ba haka ba. Insha Allah to ba matsala in Allah ya so ya yarda, kuma mun ji daɗi da wannan ƙarfin gwiwar da ka ba mu. Mun gode da wannan ziyarar da ka kawo mana yanzu. Mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma za mu yi ƙoƙari jajircewa rai bakin fama, in Allah ya yarda komai zai zama sauƙi insha Allah. Ba za a samu matsala ba in Allah ya yarda. Insha Allah.
Duk yadda ake ciki, duk da mun yi exchange number, za ku dinga iya taɓa mu. Duk lokacin da kuka ga wata matsala za ku iya taɓa mu a waya.
Babu damuwa insha Allah.
Shikenan.
Ya mutu ofisa.
Na gode. Zan koma?
Masha Allah. Masha Allah.
To komanda, tunda Allah ya sa ofisa ya gane cewa wannan aiki da muke aiki ne taimako. To duk wanda ya zai shigo mana matsala, muna da shi. To ka san wasu za su shigo cikin namu su nuna cewa aikin suke so da gaske, amma kuma sai su wani
Masu zamba yake.
Yawwa, saboda haka ofisa, tunda Allah ya yi ka kai komanda jajirtacce,
murna a al'umma ɗaya.
yanzu mu koma ofis ya kamata.
Abin da yake damu kullum masu laifin nan kama su muke, kuma kullum ƙara yawa suke.
Ofisa kenan. Ka ban mamaki. Idan har ba su daina ba, mu ma ba za mu gaji da kama su ba.
Haka
Da mu da su mu zuba mu gani shege ka fasa.
Gaskiya ne.
Mu ne za su gaji ko kuma mu ne za mu gaji da kama su?
Zai yi ba.
To duk wanda zai yi, ya yi, ga fili ga mai doki.
Babu da muna.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Saboda abin da ya sa na gaya ma haka, ka gane. Saboda mu wannan aikin al'umma muke. Kowa ya sani aikin al'umma muke. To ba za mu fasa ba akan duk abin da muka ɗora za mu yi kuma da shi. Don haka mu dage dantse mu aikin al'umma yi kuma saboda al'umma, kuma saboda al'ummar tamu su zama abin alfahari, mu zama abin alfahari a gare su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wannan shi yasa na gaya ma ba za mu ba su ba. Da mu da su shege ka fasa, mu ne za mu bari ko su ne za su bari?
Amma muke kuma kullum karuwa ake da ɗayawa ake. Abin yana da
Mu ne ko su.
Ba za mu gaji ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda mu wannan aikin mun shige shi ne saboda al'umma. To duk wani abin da za mu yi kuma don al'umman za mu yi shi.
Kuma ba za mu fasa ba.
Ba za mu fasa ba. To amma yanzu abin da za mu yi, mu je aiki na gaba.
Kuma za su daina aikata laifin da suke.
Shikenan, ba matsala. Yanzu abin da za a yi, wani report ya zo mana. Ko wani abubuwan da yake faruwa can ƙasan gari. To abin da za mu yi yanzu, mu je mu yi ƙoƙari mu je wajen.
Gaskiya ne.
Mu ga abin da yake faruwa.
Ba da
A al'umma ɗaya. Ma'ana kan sace-sace da shaye-shayen duniya. Kuna ta kira mu zama tsintsiya maɗauri guda ɗaya. ‘Yan bijilin, ‘yan bijilin.
Hello? Salamu alaikum. Ya gida? Lafiya, ya jin daɗi? Ina ƙofar gidanku. Ina ƙofar gidanku. Ok, to shikenan, ina jira sai kin fito.
Barna a al'umma ɗaya. Ma'ana kan sace-sace da shaye-shayen duniya.
Sannu?
Kuna ta kira mu zama
Barka, ka iso?
Na iso, ya jin daɗi?
tsintsiya maɗauri
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari kuma?
Lafiya lau.
A lafiya dai, yau ban ganki a makaranta ba?
Mama ce ta sani aiki, kuma kafin na gama lokaci ya ƙure, shi ne ta in bari an jima in ya so in je.
Da yamma kenan?
Eh.
Eh, gaskiya ya kamata ki je da yamma. Domin yau ma safon na rashin zuwan ki, kin rasa abubuwa da yawa. An yi tarihi, an yi nasihohi, an yi ƙari, an yi abubuwa da yawa, kuma an yi abu mai daɗi, ya yi amfani, an yi baki. Ba da yawa dai a makarantar da gaskiya, kuma an yi ƙarin Ƙur'ani sosai.
Ka ce da ya wuce ni kai.
A to gashi ma ana gaya miki?
Gaskiya ban ji daɗi ba, amma insha Allah da yamma zan shiga.
Hakan ya kamata. Ranin kuma sai da yamma kuma haka.
To shikenan. Na kuma za ka tafi.
To, akwai wani abu?
Akwai mana.
Gaya mun ji.
Ko ku me yasa ku malaman Islamiyya idan kun zo gurin 'yan mata ba kwa musu kalaman soyayya sai dai wa'azi?
Ai shi soyayya lokaci ake ware masa, kuma shi ma wa'azi lokaci ake ware masa. Kuma kamar yanzu wannan rayuwar, halin da muke ciki a yanzu, wa'azi shi ya fi cancanta da zukatanmu. Domin an shiga wani yanayin rayuwa wanda sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum duniya na ƙara nisa, mutane na ƙara firgita, al'amari na ƙara lalacewa.
Eh, ya kamata ka dinga ban kulawa sosai ko?
Dole in dai kulawa ne za a baki kulawa. Ai kin cancanta a baki kulawa.
To shikenan, ina da zaka dinga mun kalamai inda kowa yake wa budurwarsa.
Insha Allah.
To shikenan.
Na gode.
Na gode.
Sai mu haɗu.
Sai an jima.
To Allah ya kai mu anjima.
Na gode.
Kuna ta kira mu zama tsintsiya maɗauri guda ɗaya. ‘Yan bijilin, ‘yan bijilin, ‘yan bijilin.
Assalamu alaikum. Hello, Kankanati. Ya gida? Sai godiya wallahi, ya jin daɗi? No, kawai dai na zo gida ne sai na ce ta ya kamata kina ki na sa ke jin muryarki. Ce godiya nake yi, na gode ƙwarai da gaske.
Zan tafi makaranta.
Ina zuwa, zan kira ki. Minti ɗaya. To sai kin dawo.
Kuɗin makaranta.
Makaranta kuɗi. To yau ba ni da canji da yawa a cikin nawa. To gashi. Sai an dawo ko?
Da ƙawata kake waya ko?
Ita ce.
To a gaishe ta. A gaishe ta.
Za ta ji da kyau. Za ta ji.
Sai na dawo.
To, a dawo lafiya. Hello? Kankana ci wallahi kuwa, ya gida? Da kawai nake magana, ta tafi makaranta ne. A kawai dai kiran ki ne sake jin da ke ana koma gida. A ba ana yi wanka mana canza kayana. To shi kenan, godiya nake ƙwarai da gaske. Na gode, sai mun ƙara waya. To thank you.
Kanka.
Sama ba.
Yau wace irin mara tarbiyya ce? Kullum za ki wuce ta nan ba za ki gaida mutane ba. Ko gidanku ba manya ne?
Hannunka. Ke.
To ai mutanen kirki su ake gaisarwa ba irin ka ba.
Su waye irin mu dan babanki? Ku rabu da ita, bashi ta ɗauka, za mu ɗauki fansa. Za mu yi mata, za mu ɗau fansar da za ta daɗe bata manta da mu ba.
To ga ka bari kawai mu kaddaman mata wannan yarinya za ta mare ka.
A'a, mace ce, me kai ka na faɗa da mace? Ai kanwa mace.
Muka mukaddaman mata kawai. Wannan hayyar ne wallahi. Marin ka fa ta yi fa.
Rabu da ita. Ai duka annabin jiki ne babba.
A basar kenan.
Rabu da ita.
Na san lissafi kai wannan lissafi ne. Na san.
Ɓarna a al'umma ɗaya, ma'ana kan sace-sace da shaye-shayen duniya. Kuna ta kira mu zama tsintsiya mu ɗauri guda ɗaya.
Na kuma za ka je?
Zan je gurin su.
A'a, kada ka je gurin su, ka rabu da su. Idan ka je gurin su, alaƙar da ke tsakaninka da ƙanwarsu za ta yanke. Ka rabu da su, suna ganin abin da suka yi daidai ne, ga su nan ga duniya.
To alaƙa banza? Alaƙa take tsakanin su ta kai ki muhimmanci ne? Ni fa wallahi babu wani ɗa namiji da zai ci zarafin ki a gabana ina gani inda ina raye sai ya inda ƙarfi na ya ƙare. Yanayin abubuwa da yawa ba na shiga huruminsa, ne ma yake shiga hurumina, ne ma yake hasa tun zara ya kai ni iyakar da ba zan daure ba. Wuce gida, zan zo gidan same ki.
Ɓarna a al'umma ɗaya, ma'ana kan sace-sace da shaye-shayen duniya.
Me sirri ne na ga kin ƙara kyau haka?
Soyayyar ka ce kawai take sa ni kyau.
To, na gode da irin wannan girmamawa ta ki. Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode da kulawar da kake bani a koda yaushe.
Ba labari.
Na gode ka bani mai daɗi.
Ai yau kawai zuwa na ji labari a gurin ki. Kuma a gurin ki nake son ji shi. Ke za ki bani shi.
To ai magana ina guda ɗaya ne. Ina son ka mana.
A jawo kawai a tare wani hanya.
A al'umma ɗaya, ma'ana kan sace-sace da
An wargaje ka ko akwai abin da za ka. Dama fa ciki ciki nake da kai. Idan kuma ka tanka ina jira. Wallahi zan zara ƙari. Sataranda zauna. Kai dama fa ciki ciki nake da kai.
Yi haƙuri mai gida. Irin rayuwar da yayan mu ya zaɓa na kansa. Kullum yake dawowa gida a buge a bakin zuciya.
Kake da mu. Kake da mu. Wannan ai ƙaramin matsala ce. Abin da ya fi wannan ma zan iya daurewa a kanki. Inda hakan zai isa ki farin ciki. Ba wani abu ne.
sace-sace da shaye-shayen duniya. Kuna ta kira mu zama tsintsiya mu ɗauri guda ɗaya. ‘Yan bijilin, ‘yan bijilin, ‘yan bijilin, ‘yan bijilin.
'Yan bijilin, na ce da ku 'yan bijilin,